Yana kan tauhidin Allah. Musun da suke masa shine suna ganin shi ba akan gaskiya yake ba. Suna ganin cewa bautar gunki ita ce bautar gaskiya, ba akan gaskiya yake ba. Suna ganin cewa musun da yake musu na cewa gumaka ba alloli ba ne, ba musu yake musu akan gaskiya da dalili da hujja ba. Shine abin da yake faɗa, atuhajjuni fillah. To a nan gurin malamai suka ce wajen wato wannan atuhajjuni akwai ƙira'o'i guda biyu. Akwai ƙira'an Yaqub al-Hadrami a Nafi', akwai ƙira'an Nafi' wannan ya karanta bitakhfif, ma'ana atuhajjuni. Ita nunun din idan muka kalla atuhajjuni, sai da aka dira da ƙarfi a kanta. To amma akwai malaman kuma da suka karanta ba ta me ba, ba da wannan sigar ba, suka karanta atuhajjuni, ma'ana da rashin shadda, ba su yi mata shadda ba, kawai sai suka yi mata kasra. Wannan shine ƙira'ar Imamu Nafi. Ina fatan mun gane, ita ce ƙira'ar Imamu Nafi. To akwai kuma sauran malamai makaranta, yadda muka ji Alaramma ya karanta haka suka karanta atuhajjuni da shadda kenan. Suka ce asalin wannan ita kuma atuhajunani, an gane ko? Atuhajunani nunun guda biyu ce kenan. Nunin ta farko nunun ana kiranta nunun rafa, ita kuma nunun ta biyu ana kiranta nunun luqaya. To da suka zama nunun ne guda biyu, sai aka narkar da ɗaya a cikin ɗaya, sannan sai aka ɗauko wasalin ɗaya aka mai da shi shadda, shine ya ba da wannan ƙarfin. To shi yasa za ku ga galibi shi Alƙur'ani da yake ana koyan shi ne bitalaqqi, ma'ana ta hanyar ka je gaban malami ya karanta maka, sannan ka karanta, sannan ka maimaita, in ka yi kuskure ya gyara maka. To shi sa galibi duk mutumin da ya zama malamin kanshi wajen koyon Ƙur'ani, da ya zo ya fara karatu za a gane zai karanta shi ba daidai ba. Kun ga Alƙur'ani tun da ya taho daga Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah shi ya karantar da Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam, Sayyidina Jibril kuma ya zo ya karantar da manzon Allah. Babu harafin da kuka ji a cikin Ƙur'ani face sai da Sayyidina Jibril ya karanta, kuma sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa ya ji. Kuma babu wani harafi a cikin Alƙur'ani mai girma face sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa yadda ake furta shi. Duk abin da ka ji yadda ake karanta Alƙur'ani, in dai karatu ne ingantacce, to haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin aikin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu ya zo yi. Bayan ya isar da cewa wannan Alƙur'anin zancen Allah ne, saƙon Allah ne zuwa ga al'umma, to kuma Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi, aikinka ne kuma ka zauna ka karanta musu, ka faɗa su faɗa, ka faɗa su faɗa, ka faɗa su faɗa, saboda su iya karanta shi. Saboda haka kada ka zama malamin kanka wajen koyon Alƙur'ani mai girma, za ka riƙa karanta shi ba daidai ba, za ka riƙa karanta shi karantawa ta ɓanna. Saboda akwai gurin da in ka canja harafi ka canja ma'ana Alƙur'ani, akwai gurin da in ka canja wasali ka canja ma'anar Alƙur'ani. Ina misali da za a ce maka amma ya tasa'aluna, kagan ka karanta ta haka shine yadda Allah ya saukar, ma'ana amma ya tasa'aluna, game da me suke tambayar junansu, shine abin da Allah ya faɗa. Anin naba'il azim, suna tambayar juna ne game da labarin nan mai girman gaske, babban labari. To da za ka ce amma ya tasa'aluna, ai kun ji yayi kama ko? Amma can alhamza ce, nan kuma ainun ne, to ko ma'anar ta canja. Ina fatan mun gane.
Ma'anar ta canja daga tambaya ya koma tari. Ma'ana kamar kana cewa amma yatasaalun, saboda me suke ta tari? Kaga ba haka Allah ya faɗa ba. Ina fatan mun gane. Kuma da zaka ce misali fi jannatin yatasaaluna, a cikin aljanna suna ta tambayar junansu. An fahimta ko? Sai ka canja sai ka ce fi jannatin yatasaaluna, sai ka ce suna aljanna suna ta tari. Kaga ka canja ma'ana. To haka wa'innan rashin karanta alƙur'ani daidai yake iya ba da fassara ba daidai ba. Haka rashin karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai yake ba da fassara wadda take ba daidai ba. Ina fatan mun gane. Su saboda haka ya zama wajibi mutane su lura da wannan su kuma kiyaye. Duk lokacin da kake son ka zama makarancin alƙur'ani, ko da a karan kanka ne kana so dai ka zama cewa kana da 'yan garanci wajen abin nan ɗin alƙur'ani, to ka samu malami. Ga alaramma nan, ka samu malamai sai su koya maka. Kuma wannan abu ne mai kyau, musamman waɗanda ba su da lokuta. Wani za ka ga yana ofis tun daga safe har dare, wani yana kasuwa tun daga safe har dare. Ya kamata ka samo wa kanka lokacin karanta alƙur'ani. Ka samu wani wanda za ka ajiye shi ko ya riƙa zuwa ofis ɗinka, akwai minti 30 da za ka ware kawai, idan ya zo za ku riƙa karanta alƙur'ani tare da shi. In ya zo za ku riƙa karanta alƙur'ani tare da shi. Ko a kasuwa, a shagonka, in ya zo za ka ware ka shiga cikin wani ɗan guri ko wani ɗan guri da ka killace, wannan kawai na karatun alƙur'ani. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka Allah ya datar da mu. To kun ga nan kenan Allah yake maɗaukin sarki ke gaya mana cewa qala atuhajjuni fillahi wa qad hadani. An gane ko? Alhali kuma Allah ya shirye ni. Wannan shiriyar da kuke ji da gani ana kiranta hidayatut tawfiq. Shiriya ce ta me? Ta datarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da shi, ya datar da Annabi Ibrahim yadda ya gane cewa gumaka ba alloli ba ne. Wannan datarwar Allah ce. Wannan datarwar Allah da ya shiryar da shi ita ce za ta ba shi dama wajen kuma hidaya, hidayatu irshadin wa dilala, ya riƙa amfani da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ɗora shi a kansu. Idan Allah bai datar da kai ka shiryu ta yadda za ka gane Allah ne abin bauta ba, to ai ba za kuma ka iya yin sallah ba, ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake umarni da su ba. To wayannan shine bambanci tsakanin shiryoyi guda biyu. Akwai hidayatu tawfiq, shiriya ta dace wacce take Allah yana datar da mutum, ya kimsa masa shiriya, ya gane menene gaskiya, menene tafarkin gaskiya. Akwai kuma hidayatu irshadin, wacce za a zo a nuna maka a ce wannan abu fa da kake ba kyau. A zo a nuna maka a ce ya baka sallah, a ce wannan sallah ba haka ake yi ba. To wannan ita ce hidayatu irshad, wani ya zo ya nuna maka. To wannan ta biyun, idan ba waccan ta dacen daga gurin Allah, ba za ka iya samun wannan ba. Saboda haka waccan ita ce asali da wato wacce Allah Maɗaukakin sarki yake datar da bayan shi. Sa Annabi Ibrahim ya ce wa qad hadani, alhali kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirye ni. An gane ko? Sai ce wala akhafu ma tushrikuna bihi, kuma ni ba na jin tsoron abin da kuke wato haɗa Allah da su, da kuke haɗa su da Allah yayin bauta, kuka mayar da su alloli. Ni ba na jin tsoron su, ba na jin tsoron gunki, ba na jin tsoron kututturen bishiya, ba na jin tsoron dutse, ba na jin tsoron rana, ba na jin tsoron wata, ba na jin tsoron wani mutum da kuke bauta. Ga wannan ba ƙaramin tauhidi ba ne. Ma'ana babu abin tsoro sai Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda shi ne yake mallaka amfani, shi yake mallaka cuta. Su ko waɗannan, dutse zai iya cutar da kai ne? Ko dutse ne ya faɗo ya zo ya buge ka, da izinin waye? Da izinin Allah ya. Ko dutse ne a gaba da kai ka zo kai tuntuɓe da shi, da izinin Allah ne. Ko bishiya ce ta faɗo ta zo ta buge ka, da izinin Allah ne. Ita ba ta da wani iko a karan kanta. Me yasa za ka ji tsoronta?
Me yasa zaka ji tsoron wani mutum wanda yake kamar yadda Allah ya halicce ka haka ya halicce shi? Za a zo a barazana ka da shi. Ina fatan mun gane. To shi sa Annabi Ibrahim ya ce ba na jin tsoro. Kun ga a nan gurin kamar me? Kamar ya nuna cewa suna tsorata Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da wa'innan gumakan. Suna cewa kaga Ibrahim, idan ka sake ba ka biye wannan gumakan, ba za ka zo ka bauta musu ba, to sai ka yi talauci, sai ka yi kaza, ba ka ba samun rabo, lafiyar da kake takama da ita baka isa ka same ta ba. Ma'ana suna ta tsorata Annabi Ibrahim cewa gumaka za su cutar da shi. Annabi Ibrahim ya ce la akhafu ma tushrikuna bi, ni wallahi ba na jin tsoron su. Kun ga ina za a ce in wato yadda za ku gane level ɗin lalacewar zukatansu da hankulansu shine ta kai su je daji su ɗauko dutse su zo su aje shi, kuma su riƙa jin tsoron in ba su yi wani abu ba dutsen zai cutar da su. Wannan kun ga ƙarshen rashin hankali kenan. Ka je ka saro bishiya da gatari, ka zo ka yi mata hanci, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza, ka kawo ta gida ka ajiye, ta yi ƙura ka kakkaɓe mata, ta ɗauke ta daga nan ka matsar da ita nan, ita ba za ta iya matsawa ba, ba abin da za ta iya. Kuma a haka kana jin cewa in za ka fita sai ka je ka yi gurfane gaban wannan itace ka ce ta baka sa'a. Wannan ya kamata a ce a tuhumi hankalin mutum. Wannan rashin hankali ne. Saboda haka shine Annabi Ibrahim ya ce mutum zai saro abu da hannun shi, bishiyar nan da ka je ka sare ta, inda tana da bakin da za ta yi ihu sai ta yi ihu wayyo Allah na, ka je ka ji mata ciwo, kai waye ka ɗauko ta, kuma ka zo kana jin tsoronta, me za ta yi maka? Ba abin da za ta yi maka. To shine abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake nuna musu, ya ce illa an yasha rabbi shay'a, sai dai fa idan Ubangiji na ne ya so wani abu ya faru da ni. A nan gurin malamai suka ce wannan ana kiran shi al-istithna a larabci. To shin wato togaciya kenan da Hausa. To wannan togaciyar wacce iri ce? Akwai a larabci suna da togaciya wadda take suna kiranta munqati, ma'ana wacce take katsatsiya ce rababbiya, akwai kuma wacce take sadajjiya. A inda fassarar za ta fito idan ka ce illa an ya sha a rabbi shai'a, ma'ana ni kan ba na jin tsoron gumakanku, ba na jin tsoron duk abin da kuke bauta, wannan nake jin tsoro shine Ubangiji na, wannan in ya ga damar wani abu ya same ni zai same ni. To wannan shine a bisa fassarar istithna din a matsayin istithna ne munqati. Ko kuma a'a, wasu malaman suka ce a'a, ba na jin tsoron wani abu da kuke bauta na gunki koma bayan Allah subhanahu wata'ala, sai fa in Allah ne ya ga daman wani abu ya same ni cikin abin da kuke faɗa cewa gunkin zai iya yi min, sai kuma ya zama cewa ya yi musadafa kawai Allah ya so ya jarrabe ni abin ya faru. An gane ko? To amma waccan fassarar malamai suka ce ita ce tafi inganci, cewa ni ba na jin tsoron abin da kuke bauta ma na gumaka da kuma sauran ababen bautar ku waɗanda ba Allah ba, kawai in kuka ga wani abu ya same ni to Allah ne ya ga dama ya same ni. In Allah ya ga dama wani abu ya same ni, ko ta fuskar jarrabawa ko ta fuskar a'a ladabtarwa, na yi ma Allah wani abu zai ladabtar da ni da wani abu ya same ni, ko talauci ko rashin lafiya ko jin tsoro ko makamantansu, ya ce to wannan kuma ba yadda zan yi, Allah Maɗaukakin sarki yana da iko akan haka. Amma gumaka dai ba su da ikon da za su samu rashin lafiya ko su ƙwace min numfashi ko su kashe ni ko su yi min wani abu, ya ce don haka ba na jin tsoronsu. To kun ga nan gurin da Allah yake cewa wa hajjahu qaumuhu, mutanensa sun yi ja'in ja da shi. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi ja'in ja da mutanensa, ya yi ja'in ja kusan hawa uku. Ya yi ja'in ja da mahaifinsa. Kun ga ita ce wannan da Allah ya ba mu labari nau'inta a cikin wannan sura ta Suratul An'am, wadda Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha. Lokacin da ya je ya samu baban shi ya ce ya za ka riƙa bautar gunki, ka mai da gunki Allah. Kun ga wannan ja'in ja ce. To amma ba ta fito fili 100% ba Abin da ya wakana tsakanin shi da mahaifin shi sai cikin suratu.